Ya kamata? Amma ina wata ba sai da ya kawo mata zan za ta zuba masa iya shegenta, saboda a tunaninta dole sai ya kawo. Tunda Allah ya ce dole ya yi, to dole ya kawo. Shi ma akwai inda aka bashi dama, bai da shi dole ya haƙura. Da ije iyo sata ko ya yi rancen da ba zai iya biya ba ya kawo miki, ke me amfanin ki? Ki ɗauki dashin ki ce kuma miji ki ba kuɗin cefane yau, kuma ga dashin ki a jakarki.
Allah ya sa mu gyara.
Wallahi tallahi wani abu ina da bayyana gaskiya ɓaro ɓaro. Da daddare za a kawo miki dashin ki, kin ɗauke shi aƙalla 10,000. Cefanen 700 da zaki da safe in zai fito ce a baka ji baya akai. A'a, gani ne zaka fita baka da kuɗin cefanen baka ga 10,000 ki ba jaka. A'a, bayan Allah ku ji tsoron Allah mana. Ci tsoron Allah sa ka ce ban da gidan aure. Wannan 700 da zaki bayar ki san ita ce zakkan wannan 10,000 taki ba. A'a, mun ya Allah, Allah sa dai ku yi dai ba ya ƙara lafiyar ba. To wallahi sai mu faɗa, Allah dai ya sa mu dace.
Allah ya ƙara miki lafiya da imani.
Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. A da wadda ni'ima kuke karetawa a cikin ni'imomin Ubangiji? Allah ba mu kareta da komai ba.
Allahu Akbar.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ƙara lafiya. Can baya aka ce waɗannan mala'iku waɗanda za a tsaga ƙasa su fito. Ainihin akwai mala'ika a ciki da yake zuwa da fuska huɗu. Fuska ɗaya fuskan mutane. Eh, fuska ɗaya fuskan mutane da rubutu. Fuska ɗaya fuskar dabbobi. Fuska ɗaya fuskar tsuntsaye. Fuskar ɗaya ta kuma naman daji wanda ko irin a daji suke rayuwa da shauransu. Aka ce mai fuskar mutane shi kawai ina roƙawa mutane rahama Allah ne. Mai fuskar aljanu yana roƙa aljanu rahama Allah ne. Sannan mai fuskar shauran dabbobi yana roƙa musu abin da Allah ya umarce shi ya roƙa musu, domin su ba su da zunubi da dabbobi da shukoki. To wannan shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa idan shaqqatis yursulu alaykuma shuwazun min narin wa nuhasun fala tantasuran. Allah ya ce to ku mutane da aljanu, za mu aiko muku da ainihin harshe na wuta da kuma ruwan darma a riƙa ɗiɗɗiga muku akan ku sakamakon rashin tsoron Allah. Allah ya ce fala tantasurani, kuma ba ku da wanda zai taimaka muku. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fa idan shaqqatu sama'u, ka tuna lokacin da za a tsage da rana ko sama za ta tsage. Fa kanat wardatan kaddihan, wannan ranar za ta kasance kamar wardi wadda take fashewa ta buɗe hannu. Ko ya san yadda fulawa in ba baki da ita a gidanki, in ta fashe yadda take buɗewa ta zama kaddihan. Ubangiji ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fa yawma idhin la yas'alu an zambihi insun wala jan. Mutum a wannan ranar ba sai ka tambaye shi wanda zunubi yayi ba, an ce kowa za a sa masa alama a goshinsa. Mai satar kayan miji a liƙa mata, mai ainihin kyautata wa miji a liƙa mata, mai tsigale masa a liƙa mata, wadda ba ta taimaka masa a liƙa mata. Kawai da kin ganta ba sai kin ce bai ta yi ba. Kika ce ayya wannan gata Allah ya sauka, fita ta yi ba saninsa. Shikenan. Ubangiji subhanahu wataala ya sa ba ma cikin wanda za mu gani haka. Allah madaukakin sarki ya ce hakan nan aljanu ba za ka tambaye su laifukansu ba, wanda suke kanannaɗe mutane suke ba su wahala, su hana su sallah, Allah sai ya rubuta wannan aljanin inna shanye hannu take, wannan dan ban san sunansu ba duka ifritin nan duk shanye hannu suke. To irin wa'annan su ma sai Allah ya lillika musu a jikinsu. Allah ya kiyaye. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yu'riful mujrimina bisimahum. Allahu akbar. So karatu.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواسي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ta juya ta ji daɗi ta jani, ta juya ta aya. Eh, sai ta ji daɗi ta jani. Ubangiji ya ce yi uraful mujrimuna bisimahum, masu saban Allah za a gane su da alamomi a jikinsu. Wa yu'akkadhu bin nawasi wal aqdam. Allah zai umarci mala'iku su kama su ta kafofinsu da makwangwalarsu. Shine za a riƙe kansu haka a kamo kafofinsu kamar da yara suke lilo lilo lilo. A ɗauki kan mutum, a ɗauki kafarsa a wajen jawa kamar a jefa a jefa ɗin ya sunansa wannan wasan shi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Hazihi jahannamu allati yukazzibu biha almujrimun. Allah sai ya ce wannan ita ce ainihin jahannamar da ainihin masu mujrimai suka karyata da ita. To wannan ita ce. Ya dufuna bainaha wa baina hamimin an. Allah ce za mu zagaya a tsakaninsu da ruwan ainihin zafi da kuma ainihin ita kanta wutar. An ce su ɗan wuta idan suka nemi sauƙi, to inda za a zagaya da su maimakon hutu sai su ce Allah ka bai da mu can inda muke. Kamar ke ce yanzu kina neman ki huta, kika fita daga ainihin rana kika tafi inuwa. To shi ɗan wuta idan aka fidda shi daga inda yake za a mai da shi inda ba nan ba, to sai ya kwammace inda yake. Ya zama yar gidan jiya. Shine ya dufu na bainaha, za a zagaya da su a tsakaninsu da wuta, wa baina hamimin an, haka za a yi zagaye da su. Idan sun je nan suka tsindima kafar sai za ruwan zafi. Idan iska suke so suna zuwa sai ana zuwa musu ruwan darma na wuta, shi da gurin hutu. Allah ya kiyaye mu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah ya ce da wace ni'ima ko kareta na? Amin.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Haka Allah ya ce.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am.
ذواتا أفنان.
Haka take.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allahu akbar. Allah ya sa mu gama lafiya. Madaukakin sarki ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan. Amma kun ga an gama da wayancan wanda ba ma fata muna cikin su. Sai Allah ya dawo kuma kan ni'ima. Yace amma wali man khafa maqama rabbih, wanda duk ya ji tsoron ranar tsayuwa gaban ubangijinsa, to jannatani, yana da aljanna guda biyu. A malam mai safotin tafasir ya ce aljanna guda biyu ita ce guda ɗaya ta matansa ce, guda ɗaya ta tasa. To ki ji baiwar Allah, tanadin da Allah yi wa mijinki. Kamar yadda yake da turaka a nan mai turaka ne, to kin ji a gidan aljanna ma yana da turaka. Domin an ce ɗaya tasa ce ɗaya ta matansa, a gidan ma ya ɗaya ɗakinsa ne ɗaya naki. To aljanna ma in Allah ya sa ya shiga haka yake. To Allah ya sa dai mu ne a ɗayan ma. Ah, yau ma zo muna leƙe ne? Ɗaya ɗakin ma Allah sa mu ne a ciki. Ubangiji ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ya ce wannan gidan zawata afnan, za a samu ainihin abubuwa masu ƙamshi a ciki. Kowanne ɗaki kika shiga, to kayan ƙanshi ne a ciki. Sakamakon shi wancan tsoro a tsayuwa gaban Allah da iji, ya kasance ya bar abin da ransa yake so saboda biyayyar Allah. Ya yi abin da ransa baya so saboda biyayyar Allah. To idan aka je sai a yi masa gida biyu, ga nasa ga na matarsa. Sannan kuma sai a zuba wani turare mai ƙanshi, ƙanshin wannan daban, ƙanshin wannan daban.
An ce shi ɗan aljanna da adansa da ƙanshinsa kowanne baya danna wani. Mu ne nan yanzu idan kika so shiririta sai ki je ki zango turare kala biyu, wake kin yi too much. A ƙarshe da kika gifta a jana inna lillahi, me ya faru ne? To amma shi na gidan aljanna, idan ɗan aljanna zai sa turare kala 10, kowanne ƙanshinsa sai ya fita. Kamar yadda idan zai ɗaura sutura kala 10, kowace sai kin gano ta da kyanta. Saboda haka zawata afnan turare ne masu ƙanshi. Allah ya sa mu dace. Duk wacce take sa ta afnan.